Jagora ne kuma shugaba ne, musamman ga arewacin Najeriya. Na san dai Murtala shine wanda ya kafa tushen hassasa dawowar federal government zuwa Abuja tun 1918, menene abin da ya dan kwanta mun, 19 1870 75. To zuwa yanzu, ko yanzu za ga ayyuka wanda sun fi shekara 30 zuwa 40 wanda suke shine ya kawo ci gaban nan.
Yana ta gaskiya, Janar Murtala Muhammad ya yi ayyuka a Najeriya ingantattu waɗanda har yanzu muna cin gajiyarsu. Dan ba zan iya ba da dogon labari a kansa ba, saboda a lokacin ni dai gaskiya na riga na, ba zan ce da kai ina babba ba, amma ina ɗan ƙaramin yaro a lokacin. Ni ma an bani labarinsa cewar shi ne ya tsaga Abuja, har ma ya ƙoƙari a dawo da ita. Allah bai ba, sai daga baya Janar Babangida ya dawo mana da ita. Allah ya saka musu da alkhairi.
An asibitin Murtala, gidan Murtala, masallacin Murtala da kuma waɗanda dai na manta, wanda har yanzu dai kaga a asibitittukan dai da aka yi, har gobe har yau babu irin asibitinsa, kuma har gobe mutanen Kano ko kuma mutanen Najeriya ma suna alfahari da asibitinsa.
Shi Janar Murtala Muhammad, na san dai tsohon shugaban ƙasa ne nan a Najeriya, wanda kuma ya ba da gudunmawa sosai a ƙasar Najeriya.
Yana da bambanci sosai da irin yanayin yadda ake shugabantar mu a wannan lokaci. A wancan lokacin za ga shi ba shi da wani shamaki tsakaninsa da talaka. Duk lokacin da ka zo da shawara zai ɗauka, duk da cewa mulki ne na soja, wanda gashi muna takama da yanzu demokaradiyya ake, amma yanzu ko da mutum ka san shi kan ya hau, to baka isa ka iya ganinsa ba in ya hau kan wannan mulki. Amma a lokacin da Murtala ya yi wannan ya yake kan mulkinsa, babban burinsa arewa, arewan ma kuma Kano. Saboda haka ya kawo mana ci gaba sosai, waɗanda har sai da ta kai ta kawo lokacin da aka kashe Murtala, sai da wasu mutane da yawa aka rasa su sakamakon rashin sa, wasu kuma suka shiga jinya, wasu kuma suka shiga tashin hankali. Har gobe ana sa sunan Murtala saboda irin abubuwan da yi, kuma muna roƙon Allah ya kai ga kabarinsa, ya sa ya tashi a cikin 'yan aljanna.
To Murtala, abinda zan iya gaya ma takaitaccen tarihi, abinda na sani kaɗan daga ciki. Ni dai Murtala ya yi mulkinsa, iya zangon mulkinsa kafin a haife ni. Domin Murtala na samu tarihin an kashe Murtala 1976, lokacin ni ba a haife ni ba. Amma kaɗan daga ciki abinda na sani, ya yi mulki mai kyau, 'yan arewa suna yabawa. Lokacin abubuwan da suke faruwa tsakanin kudu da arewa, abin da yake faruwa, sai aka yi tunanin gwamnatin tarayya ta yi tunanin cewar a ƙarƙashin mulkin Murtala za su iya ƙoƙarin dawo da Villa Aso Rock arewa. Domin yanzu Abuja da ake ganin Babangida ne ya yi ƙoƙarin dawo da ita, Murtala ne ya yi ƙoƙarin ƙirƙirar yadda za a yi gidan gwamnatin tarayya ya dawo arewa.
Muhammad, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya kula da bayansa, shine wanda ya kwato mu daga hannun azzaluman sarakunan gargajiya, wanda ya shirya kwamiti wanda ya je duba 1975 constitutional reform, wanda marigayi Dasuki shugabanta, aka kwaci talakawa daga hannun azzalumai sarakunan gargajiya. Sannan kuma marigayi Murtala Ramat Muhammad shi ya creating local government, wanda da duk aiki da ake na tituna da asibitoci da kasuwa sarakuna ne suke yi. Sai ya dawo da shi hannun ƙananan hukumomi, su suke yin asibitin shaka tafi, su suke yin feeder road, su suke yin abubuwa. Saboda haka a lokacin Murtala Ramat Muhammad, hatta famfo na ruwa da ake sha ba ya fi ƙarfin talaka. Shi ya umarni da cewar kowace unguwa a ja famfo a sakawa mutane a unguwa su dinga ɗiba ruwa.
Lokacin da Turawa suke haƙo manmu, sai dai su haƙo su fita da shi, muna ana makance zance. Da ya zo ya ce a bai yadda ba, sai dai su haƙo su ban mana man ma'ana mu ba su haƙƙinsa na haƙo man da suka yi. Aka yi ta kai kawo, aka yi ta kai kawo, sannan dai da kyau aka daidaita, suka yadda su ɗau 40% Mu kuma mu ɗau 60%. Shine suna daman Shell, kamfanin Shell ne. Daga nan kuma shi kuma namu 60% sai zo ya sa masa National Oil. Daga nan kuma National Oil sai daga National 60% ɗin sai ya ce a to 'yan ƙasa kuma su zo su sai hannun jari kashi 20, 40 kuma a bawa gwamnati.
Allah ya ji kansa da gafara. A mutum ne soja jajirtacce wanda ya ɗora ƙasar nan akan tarbiyya ta gari, wanda mutanen yanzu shugabanni ya kamata su koyi da shi don ƙasar nan ta ci gaba. Nan duk wata rikita-rikita da ake cikinta, rashin tsayawa akan amana da kuma gaskiya da shi ya ja mana irin wannan abubuwan da Murtala ya yi na koyi suna da yawa gaskiya. Mun zo mun tadda ɗan wasu abubuwa da na tare da Murtala, amma daga ɗaya daga ciki akwai sadaukantarwa na ita dukiyar ƙasa, saboda dukiyar aka ce dukiyar ƙasa ta kowa da kowa ce, ta talaka da kowa ce. Akwai lokacin da famfo izo ga ƙasar nan, aka fara shan ruwan famfo. To Murtala a lokacin famfo ba gida ake, titi ake ajiye shi kan famfo, ake ba da kwabo-kwabo ana cika bokiti. Saboda haka Murtala ya ce ai dukiyar al'umma ce, kuma akwai arzikin da za kowa zai iya sha. Saboda haka sai ka zo a lokacin da ana ba da kwabo ana sayan bokitin ruwa, Murtala ya ce kyauta kowa ya zo ɗebi ruwa. Da irin waɗannan abubuwan da sauransu, Murtala ya ba da gudunmawa a ƙasar nan sosai yadda ya kamata mutane da shugabanni su yi koyi da shi don yadda kowa zai samu, musamman ilimi. Ya ba da ilimi kyauta Murtala.